Jama'a, duk duniyar nan babu wanda ya san Turawan nan, ya san makircinsu, kuma ya san su waye su, kuma yake musu yaren da suke ji, wallahi irin shugaban ƙasar Rasha, irin shugaban ƙasar Putin. Jama'a, idan ba ku manta ba, kwanakin baya ƙasar American sun kira shugaban ƙasar Rasha, sun yi meeting da shi a Alaska akan cewa a dakatar da faɗan Ukraine, ya ma je ya ɗauki inda ya ci da yaƙin, ya ɗauka ya zama nashi, amma a dakatar. Amma fa duk da haka suna yi masa tarkon ƙasa, kuma yana kallon su. Wallahi duk da wannan sulhun suna ganin cewa sun gama yanzu, amma duk da haka ta ƙarƙashin ƙasa suna shirya masa wasu mugayen har-hare. Nan take da Baba Putin ya hango, wato shugaban ƙasar Rasha ya hango, wallahi ya je jiya jiya ya kai musu wani mugun hari a wani, za a iya cewa gari ne ma ga baki ɗaya tayar da shi. Gari ne ma ga baki ɗaya, dan inda ya kai hari ɗin matatan mai ne, amma kuma ɓannar da matatan mai ta yi ta sa ga baki ɗaya garin ya kama da wuta, al'ummar garin saura sun gudu, saura kuma hatsarin ya faru da su. A lokacin da suke ganin cewa ba su da matsala a Europe irinsa, a lokacin da suke ganin cewa yanzu sulhun da suka yi da shi ai sun riga sun gama da shi, za a tsayar da faɗa, za su mai da hankalinsu Middle East, inda suke tunanin cewa za su tada babban faɗa a wannan gurin da kuma Afirka, dan yanzu Afirka ma ta riga ta shiga. To a wannan lokacin da suke wannan tunanin, musamman Trump, to a yau dai shugaba Putin ya ruguzar musu tunaninsu, ya ruguzar musu budget ɗinsu da suka yi, ya nuna musu cewa duk irin yaren da suke ji yana ji kuma ya fi su, kuma ya nuna musu cewa duk irin munafurtar da suke so su yi ya riga ya san su, ya san su waye da su. Baba Putin ya kai mugayen hare-hare a manya-manyan garuruwa kuma ya samu nasara a cikin, har ya tayar da gari su kutum a yau ɗin nan. To saboda haka a sa sa addu'a. Hanya ɗaya ce ta rage wa ƙasar Yahudu da kuma ƙasar Amerika wajen cutar da jamhuriyar musulunci ƙasar Iran a lokacin da ta gagara ƙulla, ta gagara tayar tarzoma ko kuma ta gagara yin amfani da 'yan leƙen asirinta wanda ta narka su a jamhuriyar musulunci wajen cutar da jamhuriyar musulunci, inda jamhuriyar musulunci ta dinga samun nasarar kama su, wanda za a iya cewa yanzu a cikin kaso 100 an kama kaso kusan 91, saura waɗanda ba a rasa ba, wanda kuma duk lokacin da suka yi yunkuri kama su ake yi. To fa ƙasar American da ƙasar mamaya ba su da wata hanya ɗaya ta rage musu irin Azerbaijan. Irin Azerbaijan, saboda dukkan next target ɗinsu ita ce Azerbaijan. Idan ba ku manta ba, Azerbaijan tsakaninsu da jamhuriyar musulunci boda ne, kuma ana yawan samun hare-hare daga Azerbaijan ana kai shi jamhuriyar musulunci. To a yanzu duk da irin warning ɗin da ƙasar American ta yi wa Azerbaijan da kuma ƙasar Isra'ila ta yi wa Azerbaijan akan cewa ta guji dangantaka da jamhuriyar musulunci, wato ƙasar Iran, ta guji alaka da ita, inda Azerbaijan a jamhuriyar musulunci kuma take fitowa take nuna wa Azerbaijan cewa irin hanyar da take so ta ɗauka fa ba hanya ce wacce za ta ɓulla mata ba, kuma take umartanta da cewa ta kalli Ukraine. A irin wannan abin ne aka kai Ukraine halin da take ciki, saboda haka ta rabu da American, ta rabu da ƙasar Yahudu, ta dawo su haɗa kai domin ceto yankinsu da kuma al'ummarsu su zauna lafiya. Middin suka ce za su biye wa ƙasar American fa akan cewa za su jefa ta hatsarin da ya fi na ƙasar Ukraine, kuma hatsarin da ya fi na ƙasar mamaya irin hare-haren da aka yi mata. Duk da irin jan hankalin da Netanyahu ya yi wa Azerbaijan da ƙasar American ta yi wa Azerbaijan, kwatsam sai aka tsinci shugaban ƙasar jamhuriyar musulunci wato Mas'ud ya sauka a Azerbaijan ɗazu-ɗazun nan wajen tattaunawa yadda za a sulhunta tsakani kuma a ci gaba da ba'amala, da kuma yadda jamhuriyar musulunci za ta taimaka wajen zakulo 'yan leƙen asirin da suke kai hare-hare daga bakin boda Azerbaijan zuwa jamhuriyar musulunci wajen jakulo su, da kuma haɗin kai na wajen cewa mu tsira a mu gudu tare mu tsira tare. Wannan abin bai yi wa Turawa, bai yi wa American daɗi ba, bai yi wa ƙasar Yahudu daɗi ba, saboda ita ce katangar da suke ganin cewa za su yi amfani da jirage marasa matuƙa, za su yi amfani da manya-manyan makamansu, za su yi amfani da missile ɗinsu daga bakin boda, kuma za su yi amfani da 'yan ta'addansu su girka su a nan domin takura jamhuriyar musulunci. To a yanzu dai jamhuriyar musulunci ta toshe wannan hanyar, kuma sai nes na gaba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu. Wato jama'a, mutanen arewa ga baki ɗaya hankalinsu ya ɗauke akan maganar sulhun Bello Turji da kuma gwamnatin Najeriya. Amma ga wasu bala'o'i da suke ƙoƙarin ƙullowa arewa wanda ba zai bar kowane lungu ba, ba zai bar kowane saƙo ba, ba zai bar kowane kwararo ba, amma kowa baya maganarsa. A lokacin daga baki ɗaya muka gafala a wani guri, a lokacin da kuma ake ta ƙoƙarin tsara yadda za a yi a karkasa arewan ga baki ɗaya, kowane ɓangare ta da fitinarsa. Idan ba ku manta ba, Sheikh Abubakar Gumi, dan gidan Sheikh Abubakar Gumi, dan gidan Gumi, ya fito ya yi bayanin cewa an hango Mossad, wato hukumar leƙen asirin ƙasar Yahudu, sun shigo Najeriya kuma sun zauna da manya-manyan mutane a Najeriya, a cikin har da manya-manyan 'yan arewa da kuma manya-manyan gwamnonin Najeriya da kuma manya-manyan ma'aikatan Najeriya. Wanda a baya na yi bidiyo cewa fa ba a baya na kawo muku bidiyon yadda ake ƙoƙarin a ce wai a haɗa sojojin ƙasar mamaya da kuma sojojin Najeriya akan yakar 'yan ta'adda. Wallahi ba 'yan ta'adda za a yaƙa ba. Wallahi ba su Bello Turji za a yaƙa ba, ba 'yan Boko Haram za a yaƙa ba. Su a gurin su wa'annan ba 'yan ta'adda ba ne. Wallahi 'yan ta'adda ba kowa ba ne illa mu. Idan na ce mu, ga baki ɗaya al'umma arewa, wallahi gaba ɗaya mu ne 'yan ta'adda a wajen su. Idan na ce al'umma arewa ita ce 'yan ta'adda a gurin su, jama'a kar ku manta fa. A yanzu al'ummar arewa, matasan arewa, a cikin kaso 100, kaso 89 ɗin nan sun fara gano duk wannan aƙide-aƙidan da wannan kafirce-kafircen da wannan rade-raden duk shine ya kashe mana arewa, mai maida mana arewa baya. Duk wannan tsanar wata aƙida da waye da waye duk shine. A wannan shekarun na wannan ɗan tsukun, dalilin 7 October, faɗan Gaza, wannan dalilin wannan yaƙe-yaƙen, ya gano cewa ba mu da asalin makiya in banda Turawa da Yahudawa waɗanda gwamnatin Najeriya suke tare da su. Idan ba ku manta ba, a wannan shekarar aka samu haɗin gwiwa tsakanin ɓangarori daban-daban, har ake zuwa ziyara wasu guraren wanda a da baka isa ka je ba kuma baka isa a kai ka ba. Idan ba ku manta ba, a wannan shekarar ne aka samu haɗin kan ɗariƙu da Ƙadiriya da 'yan Shi'a da wasu daga cikin 'yan Izala wanda suka gano gaskiya, masu ƙoƙarin cewa a haɗa kai domin arewa ta zauna lafiya. Na rantse muku da girman Allah, ba abin da suka tsana in ba wannan abun ba. Da dai wannan wayewar kan da kuma wannan haɗin kan ya tabbata, duk da sun zuba malamansu, sun zuba 'yan Mossad ɗinsu, sun sa ma'aikatan gwamnatinsu, sun zuba komai domin hakan kar ta tabbata. Wallahi kuma sun ga alamar sai ta tabbata. Wannan shekarar kaɗai sun tabbatar da cewa idan aka ɗauki shekara ɗaya mai zuwa nan gaba, wallahi sai mu ya mu ya tsakaninmu mun kwato inda aka haife mu, ƙasar mu, arewar mu. Duk wannan masifu masifun sai mun ga ƙarshen shi, kuma mun gano waɗanda suka haddasa mana shi, ko mun kawo ƙarshen su. To yau shi yasa ƙasar Yahudu ba ta da inda za ta sa ido, ba ta da inda za ta kafa idanta irin arewa. Arewan kuma waɗanda suka tsana ɗin, waɗanda suke ganin cewa ai sun riga sun danne sa arewa ɗin, kuma su ne suke ƙoƙarin tasowa su ceto arewan. Su ceto arewan kuma sun ga matasa sun goya musu baya 100%. Na rantse muku da girman Allah, shi yasa suka fito yanzu za su fasa uban kowa ya ma ya mutu. Shi yasa yanzu za ku ga za su ɗauko sharri, wato za su haɗa setup kamar irin setup ɗin da ba irin setup ɗin baya ba, ba irin setup ɗin waya haɗa mu ƙungiyoyi daga cikin ku daga a'a, gwamnatin za ta shiga da kanta, za a ƙirƙiro sabon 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 'yan ta'adda bayan waɗanda muke da su, kuma za su ba da makamai, kuma za su shiga cikin arewan inda da ba a yi ɗin ba ma sai an yi shi a yanzu. Ku tsaya ku saurari abin da Ahmed Muhammad Gumi ya faɗa. Na rantse da Allah, ba wai yana magana cewa akan 'yan Shi'a ko kuma akan 'yan ɗariƙa ko kuma akan Izala ba ne. Yana magana akan idan masifar ta zo babu wanda za ta bari. Wa'annan musulmin da kuke gani, babu irin kullin da ba su iya ba, babu irin sharrin da ba su iya ba. Idan ba kuma ta ba, 'yan Boko Haram sun fara amfani da jirage marasa matuƙa suna tayin bare bare. To fa yanzu jirage marasa matuƙan su har cikin gari sai sun shiga. Har cikin gari sun shiga, assassinating za su dinga yi duk wanda suka so da duk wanda suka ga dama, musamman yanda suka ga jamhuriyar musulunci tana kutsawa cikin Afirka kuma tana samun karbuwa. Kuma dole ne mu jawo hankalinku akan cewa ku tsaya ku nutsu, ku haɗa kanku domin ku tunkari duk wannan masifar da za a zo muku da ita. Idan kuma kuka ce ba haka ba, wallahi za mu yi kukan da muka daɗe ba mu yi shi ba. Ahmed Gumi ya riga ya fito ya farfaɗi maganganunsa, amma mun tabbatar da cewa maganganunsa ba akan kowa ba ne, akan mu mu din dai yan arewa, mu din za a kashe, kuma mu za a farraka, kuma mu za a wulakantar da sunan cewa ana aiki, kuma ba hakan ba ne. Saboda haka mu tsaya mu nutsu. Wallahi ba wai sun haɗa kai da gwamnatin Najeriya ba ne don kudu, ba wai sun haɗa kai da gwamnatin Najeriya ba ne don al'ummar kudu, kuma ba wai sun haɗa kai da gwamnatin Najeriya ba ne don a ga ƙarshen 'yan ta'adda su Bello Turji, ba kuma sun haɗa kai da gwamnatin Najeriya ba ne don a ga ƙarshen 'yan Boko Haram. Asali za a ƙara musu makamai, asali za a ƙirƙiro sabon mukawamai nasu na bindigu, kuma asali za su shiga. Wallahi in kun ga ba samu nasara ba, sai idan mun gane wannan illa kuma mun haɗa kanmu kuma mun tashi da addu'a.
Mun tashi da addu'a, amma idan ba haka muka yi ba, wannan shirin da muka yi, muna can muna maganar sulhu, muna maganar rade-rade, muna maganar waye da waye, wallahi sai dai ku ga masifu suna tsallakowa cikin arewa, sai mu rasa inda muka kama. Wallahi ku bar maganar wani Bello Turji, wani waye da waye, ku dawo maganar da ɗan gidan Gumi ya faɗa. Ku dawo maganar ta, matsala ce wadda aka daɗe ana shirya ta, kuma dalilin wannan karan aka shirya ta, yanzu ne za su fasa ta. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah Ubangiji.
Assalamu alaikum. To, jama'a ku tsaya ku ji, ku tsaya, ku tsaya, kar ka wuce, ka tsaya ka je. A Maiduguri ne za ka je ka samu ɗan Boko Haram yana jan mashin, mashin haka yana ja. Wai Boko Haram retire. Wanda zai yanka mutum yankan rago. Shine in yayi ritaya kuma za a bashi ma. Ba wanda yake tuka mashin fa mai taya biyu a Maiduguri yanzu, amma Boko Haram zai tuka da kuma bindigansa a cikin gari. In ka tambaya wani waye ne, za a ce ma Boko Haram ritaya. Fi sabilillahi. In mutum kuma ya fito ya magana, a turo a kashe shi ko kuma a turo a kama shi a je a kulle. Eh, shekara 16 ana Boko Haram. Tun ba mu da wayo ana ta kashe 'yan uwanmu da abokananmu har zuwa yanzu, kuma ba a daina ba, ana yi. Tun zamanin SAS. SAS ya yi 8 ya gama, Kashim ya zo ya yi 8 ya gama, yanzu Zulum shi ma zai yi 8. Duka ana yin Boko Haram ba gama ba. To ku ne za ku kawo ƙarshen Boko Haram? To a bar Boko Haram ɗin, ku yi maganin yunwan cikin Borno mana. Boko Haram ɗin su ta kashe mu, ku yi maganin yunwa ɗin to. Ku farfaɗo da tattalin arzikin Borno don Allah, gwamnoni. Haba gwamna Umara Zulum. Ba makaranta ne za mu ci ba fa, ba flyover ne za mu ci ba. In mutum ya fito ya magana, ya faɗi gaskiya, wa'innan karnukan 'yan siyasa za su fito wai suna zagi. Wai kar a taɓa gwamna. Fi sabilillahi. Eh? Mu fa gaskiya dole sai mun faɗa. Dole sai mun faɗe ta fa. A kashe mu. A kashe mu ɗin. Dama mun gaji. Yanzu ka je sansani, ka je camp. Wallahi in ka shiga camp na wannan na kusa na kai na gareji nan ma ka je. In ka ga talakawa, wallahi sai ka yi kuka da hawayen kawai. Wani zai yi sati ɗaya bai samu abinci ya ci ba. A haka wai ana cewa wai ana yi adalci a Maiduguri. Mutum shekara 16 kana cikin camp. Eh, ba gara an saka a cell ɗin an kulle ka ba, an saka a bursun an kulle ka ba. Kana samun ruwa isasshe. Eh, kana samu kana yin sallah, kana samu wajen kwanciya a bursun ɗin, kuma ana baka abinci. Wallahi gara bursun. Allah, yanzu da ka zauna a Maiduguri ba, gara ka je ka zauna a bursun. Mutuwa za mu yi ne?
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abonné, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.